Assalamu alaikum 'yan uwa 'yan Nijar, ina muku fatan alheri, ina gaida ku, ina gaida ku. Sannunku da ƙoƙari, sannunku da himma. Allah ya taimaka, sannunku da fama, sannunku da jihadi. Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a, Allah ya kawo kwanciyar hankali da lumana a Nijar. Allah ya sa mu rayuwar mu albarka. Allah ya sa mu ƙare da iskar duniya lahiya. Allah ya ba mu ganuwa tsakaninmu, Allah ya haɗa kanmu mu dukan mu 'yan Nijar. Amin dan san Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To, 'yan uwa 'yan Nijar, na zo muku da magana ta wajen salaire. Mutane sun ba mu labari cewa an kwan biyu ya hawa wajen le 7 ba a yi salaire ba. Mu har mun yi vocal ma, mun ce ma soja ya yi ƙoƙari ya bada himma, kai ya sake ya arriéré, saboda duk inda aka yi kudeta babu arriéré. To sai daga baya kuma muka ga bisa réseaux sociaux note tana circuler, ashe contrôle ne ake, shi yasa retard. Saboda akwai mutane da yawa waɗanda babu su ma, ga sanan da sunan mutum akan takarda, ana zuwa ana ɗaukar salaire ɗin shi shekara da shekaru, kuma ashe mutumin babu shi. Ka gani ko? Don akwai fonctionnaire fictif. Magudi aka yi sosai wajen salaire ɗin nan, to wannan magudin shine suke nema su kawo ƙarshen shi. Yawwa, contrôle ne ake yi. Ko ba ku gane ba? Saboda a samu a kama barayi. Barayi masu sata wannan na salaire suna nan suna ɗaukar kuɗi. Alors que ƙarya ce suke yi, ba ma'aikata bane ba. Kawai sunan ma'aikata ne aka ƙirƙiro iri-iri, aka musu numéro matricule, ake ta kwasa kuɗi. Wasu kuma sun mutu ma, ana nan ana ta kwasa kuɗin su. To wannan contrôle ɗin ne ake yi. Dan Allah dan Annabi, 'yan uwa 'yan Nijar, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Soji ba zai cuce ku ba, insha Allah. Soji zai muku adalci. Wannan gwamnatin da kuke gani mutane ne masu nazari, masu lissahi, masu addini. Mun san su ba jiya ba, ba yau ba, mun gan su, on les a vus à l'œuvre. Mutane ne masu adalci, masu addini, wanda suka san ya kamata. Sun yi preuve su. Wannan premier ministre ɗin namu, ku diba ku gani. Shekara 9 yayi yana ministre ɗin finance. Kuma ya huta daga cikin ministre ɗin finance, ko kwandala, dala ɗaya bai ci ba ta kowa. Yawwa. To shi wannan shugaba namu mai daraja mai kima Tchiani tare da Muhammadu Issoufou suka yi aiki. Duk abin da PNDS ta yi a gaban idon shi aka yi, shi ne ya gani abin ya yi yawa babu iyaka, ya huta, ya ce kai, wannan banna ba da tsaida ta. To inda ba adali ne ba, da bari zai yi ta continue, tunda in aka yi continue ma shi babu abin da sai duk abin da yake so maza su bashi. To ya ce bai so, kuma shi bai yarda da wannan cuta da ake yi, kuma shi so yake kawai ya taimaki Nijar. To kun gani da wuya wa'annan mutanen su mana rashin adalci. Mutane ne masu tausayi, mutane ne masu jin kai, mutane ne masu son Nijar. Saboda haka mu kama musu, mu bi su a hankali, kuma mu bi su da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu taimaka musu da addu'a. Ubangiji Allah ya taya su riƙo, Ubangiji Allah ya ɗora su bisa hanya ta daidai, Allah ya taya su riƙo, Allah ya shiga tsakaninsu da mahasada, Allah ya sa su yi adalci. Yawwa, ita addu'a tana maganin komi. Yawwa, ko mahasada ma ba za su tasiri ba in ana addu'a. Yawwa, abin da muke so da ku kenan. Ni ce taku Sarauniya Mango, amma salaire kowa zai samu in Allah ya so ya yarda. Soji ba zai taɓa yin arriéré ba. Ci gaban Nijar ta zo kenan, wahalar Nijar ta ƙare kenan, insha Allahu Rabbi. To muna tare, ni ce taku Sarauniya Mango.